Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafi Farar Zuciya. A kashi na 13 mun sai ne inda Malama Aisha take cewa, Sa'ad, Fatima tana matsayin ‘yata ce, kuma ba ni na girmar da ita ba, saboda haka tunda aure kake neman ta da shi, zan baka ita, amma ya kamata ka san komai a kanta.
Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na. Kai
‘Yata tana ‘yar shekara 3 muka rabu da ita saboda ɓarayi sun zo sun kashe min mai gida. Ban san inda ‘yata take ba har yanzu. Zuwa na yi wannan gari, na zo na samu aiki da gwamnati, shine muka haɗu da Fatima. Ni makwabciyansu ne, na ɗauke ta ne domin tana shan azaba a wurin mamansu, domin babansu ya rasu kuma babansu ne mai son ta sosai. Shine na ɗauke ta, gashi ta kusa ta kammala karatunta. Wannan shine kaɗan daga labarinta. Idan kana son ta a haka, to ni ko yau ma kuka shirya zan ɗaura muku aure. Domin ni na ɗauke ta ne don na ga rayuwanta ya yi kyau. Sai da mamanta suka sayar da gidansu sannan an gane Fatima ita wace ce. Tana ƙoƙari sosai. Ina so ka so ta don Allah wadda ya halicce mu. Sa'ad ya ce, na gode mama, insha Allahu ba komai, kuma sai a taya mu da addu'a. Addu'a shine makamin bawan Allah. Sai bayan kun kammala bautan ƙasa kamin a sa rana ko? Eh, rana ɗaya za mu sa da abokina, shi ma zai yi aure. Yazid ya ce, abokiyan Fatima zan aura. Ta ce ya yi kyau. Fatima kuma kanta ya ɗaure domin maganan da Malama Aisha ta yi. Sa'ad da Yazid suka yi sallama za su tafi, sai Fatima ta raka su. Ita kuma Malama Aisha murna take yi domin Fatima ta samu mijin aure, duk da yake ba ta gane wace ce Fatima ba. Ran da aka siya wa Zubairu gida a Lagos don ya tara nashi yara, oganshi ya bashi komai, kuɗi da motoci da sauran kayan aiki. Duk tunanin Zubairu zai kira Sadiq zo su yi wannan harka, sai dai yana gani Sadiq ba zai iya ba. Oganshi ya haɗa shi da wani dilan cocaine, suka yarjejeniya a kan duk riban da Zubairu ya samu zai dinga ba wa ogansa 30%. Zubairu ya yarda, duk tunaninsa ya zai zalunci oganshi. Wataran ya zauna a falo, ya tashi ya fita ƙofar gidan, sai ya hango ɗan sarkin garinsu da rigan bautan ƙasa da ‘yan uwansa suna tafiya. Sai ya koma cikin gida ya fito da mota kiran Hummer Jeep ya same su. Fitowansa daga mota ya tsaya a gaban mota ya ce, ɗan sarki, kai ne wannan? Me ya kawo ka nan garin, ko bautan ƙasa ka zo? Yazid ya dube shi sama da ƙasa cike da mamaki. Zubairu, kai ne wannan? Zubairu ya gyara muryansa ya ce, ya ka ganni? Fatima da Madina da Sa'ad suna kallon su, duk tsammanin su ɗan uwansa ne. Sa'ad ya ce, shin wane ne wannan? Yazid ya ce, ɗan garinmu ne. Zubairu ya buɗe musu ƙofofin mota sai suka shiga, ya kai su gidan shi. Suka shiga, sai dai Yazid bai yarda da Zubairu ba domin ya san shi makaryaci ne tun a garinsu. Suka isa gidan, Zubairu ya fita bai ce komai ba, ya buɗe musu ƙofar falo sannan ya ce, bismillah ku shiga. Yazid yana kallon cikin gida, duk tunaninsa shin yaushe Zubairu ya samu kuɗin har ya yi gida haka? Suka shiga, ya buɗe musu talabijin. Yazid sai kallon cikin falon yake yi, falon ya haɗu. Yazid sai kallon cikin falon yake, falon ya haɗu wadda ba za a iya kwatanta shi ba sai ka gani. Falon ya ƙunshi abun duniya iri-iri irin su zinari da tagulla. Masu aikin cikin gida suka zo suka gaishe su. Zubairu ya umarce su. Zubairu ya umarci masu aikin cikin gida su yi abinci wa abokansa, sai ya ce, Yazid, zan dawo yanzun nan.
Kai harbi na.
Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai gun masoya. Hadarin su.
Dukansu kallon cikin falon suke yi. Aka yanka zakara, aka soya, sannan aka dafa musu indomie aka ajiye a dining table, lemun kwalba da sauransu, duk dai abun kayan marmari aka aje musu kamin suka je suka zauna suka fara cin abincin. Zubairu ya dawo sai ya raba 30,000 kowa da nashi. Bayan sun gama cin abincin suka zauna a falo. Yazid ya faɗa wa Zubairu ranar aurensa. Zubairu ya ce, "Daidai kenan, domin ni ma zan je gida. Ina fata sai kun kammala bautan ƙasanku ko?" "Eh, yadda ka gan mu nan ranar aurenmu ɗaya. Ni Madina zan aura, Sa'ad kuma Fatima zai aura." Zubairu ya ce, "Na ɗauke muku sadaki da kuma zan ba ku jari kafin ku samu aiki da gwamnati." Sa'ad cike yake da murna har ya durkusa a gabansa yana yi masa godiya. Zubairu ya ɗaga shi ya ce, "Haba, ni ba na son abin da kake yi. Kuɗin da na samu ba ni kaɗai ba ne, dole in taimaka muku da kuma in taimaka ma wadda suna cikin damuwa." Sai suka tashi za su tafi. Ya ɗauke su a cikin mota har ya kai su wurin da suke bautan ƙasa. Ita kuma Maryam duk addu'a take yi Zayid zai zo ya same ta a garinsu. Hajjati kuma ta gane me yake damun ‘yarta yadda take mata magana. Maryam ta kusa da kare teaching practice ɗinta, ta kuma gani Zayid bai zo ba. Kuma sai ta ji cewa Zubairu ya yi kuɗi har da motoci. Sai ta samu babanta ta ce, "Da gaske ne Zubairu ya yi kuɗi?" "Eh, don sun zo da ɗan sarki daga Lagos batun auren shi, har ma ya biya musu kuɗin sadaki kuma zai ba su kuɗin jari kafin su samu aikin gwamnati." Maryam zuciyanta ya buga. Baba Lado ya sake cewa domin ya sani Maryam ba za ta ji daɗi ba. "Ki yi haƙuri da yadda Allah yake yi abunsa, don shi ba azzalumin bawansa ba ne. Ya yi mutum mai kuɗi kuma ya yi mutum talaka. Ya yi mutum mai ilimi kuma ya yi mutum wadda bai da ilimi. Haka rayuwa take. Ke kam ki dinga addu'a. Allah ya san abin da yake nufi da ke, domin a lokacin ki na zuwa." Zuciyarta ya kwanta saboda maganan babanta. Sadiq cike yake da murna domin abokinsa ya kawo masa kayan sawa masu kyau da abun more rayuwa. Sarki ya samu mota dal a leda. Washe gari jama'a suka taru da mutanen Taraba sun isa zuwa Gombe domin ɗaura auren Yazid da Madina. Bayan kuma an gama ɗaura auren Yazid, sannan aka ɗaura auren Sa'ad da Fatima. Aka yi biki a jihar Adamawa, aka sake shan biki a Taraba, suka sake isa Kaduna suka shirya biki a Murtala Square saboda duk 'yan jami'ansu su samu halarci bikinsu. Bayan da suka isa Gaya, sarki ya shirya walima a ƙofar gidansa don a taya shi murna ɗansa ya yi aure kuma ya kammala karatunsa. An yi wasan gargajiya irin su wasan doki da sauransu. Kuma a bikin ne sarki ya naɗa ɗansa Ciroma kuma ya naɗa Zubairu Sardauna, jama'a suka shaida. Bayan an kammala biki, Yazid da Sa'ad suka zauna a gidan sarauta kamin ya koma garinsu da matarsa. Daren farko dai Madina za ta yi da mijinta, salonta ya sha bamban da wasu, kwanciya ta yi tana jiransa ya dawo. Isowan Yazid sai ya ganta tana kwance, ya yi shiru yana kallo. "Yau ni ne da Madina a matsayin matata," haka yake cewa a zuciyarsa. Wani sha'awa ta buga shi, Madina kuma ta san da zuwan shi. Madina kuma ta san da zuwan shi, ta sake gyara kwanciyanta ta yadda zai ganta sosai. Yazid ya zo kusa da ita a hankali, ya zo ya zauna a bakin gado yana shafan jikinta. Madina ta tashi a hankali tana kallon cikin idanuwansa, ta yi masa magana cikin murya mai daɗi. "Shugaban zuciyata, ai wannan ba shine damuwata ba." Ta ɗauke ledan ta aje a gefe. "Kai ne farin cikina. Ina farin ciki kuma godiya ga Allah da ya ba wa iyayena iko suka tarbiyyantar da ni har na gama makaranta sakandare.
Ban san wani ɗa namiji ba kuma har na kammala jami'a ta.
Hadarin soya ya haɗowa, walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku dakace mu a kashi na 15.
Kalar ki fata burge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ni.